Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Uzaifa.
Na'am, kawu.
Alamu sun nuna min cewa ka samu lafiya yanzu. Ka sauya saɓanin yadda kake da. Da yadda kake da ne, babu yadda za a ce kai awa ɗaya baka cikin maye. Idan kai awa 2 kuwa, kana iya manta inda kake, balle kuma ka kai awa 3 wanda yake tare da kai ma mantawa kake.
Haka ne kawu. Na biya son zuciyata. Na ɗauki rayuwar banza a matsayin tsanin rayuwata. Na tsinci kaina a halin da bai kamata in tsinci kaina ba. Na yi nadaman kasancewa ta ɗan shaye-shaye.
Ka kwanta da hankalinka. Allah yana son bayinsa da suke aikata laifi su tuba su daina aikatawa kamar yadda kai yanzu. Ka ji ko?
Yanzu kawu, kana nufin za a daina kallo na a matsayin Uzaifa ɗan shaye-shaye, Uzaifa mugu, Uzaifa ɗan shaye-shayen syrup? Na bi ƙaunar mutuwata akan wannan rayuwar da nake.
Subhanallah. Kar ka sake furta irin wannan maganar. Ai tamkar ka yi saɓo ne. Idan za ka daina aikata duk abin da kake aikatawa ka tuba, ka gyara dangantakarka da mutane, ka gyara dangantakarka da iyayenka, ka yi musu biyayya. Me zai hana? Rayuwarka za ta canja gaba ɗaya.
Yanzu kawu, zan dawo kowa yana sona. Zan dawo kowa ya yafe mu. Zan dawo mutumin ƙwarai wanda baya aikata wani mummunan aiki.
Babu wanda aka haife shi da wannan ɗabi'u. Duk a duniya muke tsinta. Idan har kuma za ka watsar da su ka sabunta su, ka koma yi masu kyau, me zai hana a kalle ka mutumin kirki?
Wallahi kawu, idan ka duba yanzu ba na shan komai. Ba na aikata duk wani abu na zunubi ko sabo.
Kar ka damu. Ɗana ne kai. Ko me kake buƙata in maka zan yi. Yanzu me kake so?
Ba na buƙatar komai kawu. Iya wannan abubuwan ma da kai mun, na gode sosai.
Idan buƙatar ta zo, ka sanar da ni, ka ji ko?
Insha Allah.
Ina so in shawarce ka. Dole fa sai ka rage nuna damuwa da yawan tunanin nan. Saboda hakkin mutane da yawa ya rataya a wuyanka. Ta hanyar cire wannan damuwa a ranka shine har za ka samu sukun da aka sauke duk wannan hakkin da yake kanka.
Dole ne na damu Abdullah. Dole ne zuciyata ta cushe saboda irin baƙin cikin da yaron nan Uzaifa yake sani a ciki.
Saboda ɗan gata ne shi, kuma ba a son ɓacin ran shi, ba ka son damuwar shi ko kaɗan. Dole ne ya ringa aikata maka abubuwan da zai ringa cusa maka ɓacin rai da baƙin ciki.
Wai me isa kike yau san shiga maganar da ba taki ba ne ne? Eh? Me yasa kike shiga zancen da ba ruwanki? Wannan ya shiga shara ba shanu ne.
Ina da dalilin yin magana. Ba ka son laifinsa, ba ka son a ce ya yi ba daidai ba. Eh? Ai kuwa wallahi kadda ka so saka rai da ganin ranar da zai daida cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai.
Abin da ta faɗa gaskiya ne. Wato, ka fifita soyayyar Uzaifa akan ta kowa a faɗin duniyar nan. Dole sai ka tsaya ka duba wannan abin. Yaya?
To, na ji. Yanzu, ai dole in nuna ƙauna a gare shi. Idan ban nuna ƙauna ga Uzaifa ba, wa zan nuna ƙauna a gare shi? Sanin kanku ne. Aure ɗai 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 na yi sama da guda 5. Ban samu haihuwa ba, sai a kansa. Ko ba haka ba ne ne? Kuma tun da aka samu Kuzaifan nan, ita kanta haihuwar ta tsaya. Shin ina da wanda zan nuna wa soyayya ta ɗa da uba da ya wuce Uzaifa? Ai babu.
Akan me baka tashe ni daga bacci ba?
Saboda ba na son ka tsani kin farin ki.
To wallahi ni sai ka biya ni.
Sai na biya ki kamar ya?
Eh mana, wallahi sai ka biya ni.
To Allah ya sa dai abin da zaki tambaye ni ba zai wuce 10,000 ba.
Ai ku wallahi kicin da aka tashi mu shiga, mu je ka taya ni girki. Da abin da zaka biyan kenan.
Zan raka kicin da girkin, amma ki ma ki taya ni bincike.
Bincike?
Ƙwarai. Lauya ai sai da bincike.
To gaskiya gara ka yi kayanka. Ni ma in shiga kicin ɗina. Au, baka shiga ɗakin baƙon nan ka duba ta ba?
A ai bisa ƙa'ida ke ce kamata cikin jikin duba ta. Sai ki gaya min halin da take ciki ko kuwa?
To shikenan. Bari in je in duba ta sai in shiga kicin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. Suwaiba, na ga ban ganki kin fito ba. Na ce ko lafiya?
Eh, akwai wasu addu'o'i da nake yi ban ƙarasa ba ne, shi yasa ban fito ba.
Gaskiya ne, kina da ku dalili mai ƙarfi na zama a ɗaki ki kaɗai. To, kin ga da a ce zan zauna da ke a gidan nan na wani tsawon lokaci da na ji daɗi. Saboda gabaki ɗaya ni ɗin nan da kika gani wallahi ina da bala'in sakaci da addu'a.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu duk lokacin da kai sallar asuba kar ka yadda kai wannan asarar, ka tashi ka roƙi Allah, lokacin Allah zai ansa, zai biya maka duk wani buƙatunka.
Allah sarki. Gaskiya ne. To amma insha Allahu ni ma zan yi ƙoƙari in ga na zama jaruma kamar ki wajen yin addu'o'i. Bari ki ga yanzu in je kicin dan dama cewa ne ban ganke ba. In kin idar in yaso sai ki fito falo. Kin je?
To shikenan, ga nan zuwa.
Ka san menene? Wallahi hankali na bai taɓa kwanciya da wata mace kamar Suwaiba ba. Ji nake kamar 'yar uwata ce a cikin gidan nan.
Me baki tabbacin haka?
Tana da kyakkyawan ɗabi'a. Tana da kyakkyawan tarbiyya. Kuma zama da ita akwai alheri sosai.
Daga jiya zuwa yau har kika fahimci wannan? Har kuma za ki iya yin wannan hukuncin?
Kada ka manta, ɗabi'a danshi ce, halayya kuma iska ce. Duk inda kuma ka zauna sai an gano ɗabi'arka.
Alhaji, haba dan Allah dan Annabi ka cire tunani daga cikin zuciyarka, ka cire wannan damuwar. Damuwa fa ba ta maganin fa damuwa fa.
Hajiya kike so in yi?
Haƙuri.
Allah ya ba mu haƙuri.
Shi ne maganin zaman duniya, shi ne maganin komai.
Ji nake kaina ma sarawa yake Hajiya.
Ka ji ko? To ai ka gaji irin ta ai.
Ki san da za mu yi ne? Duba a ɗaki na cikin wannan bedside ɗin akwai wannan maganin baccin da nake sha. Sai ki ɗauko mu.
To.
Ki tawo min da ruwa da Allah.
To.
Wato na fara tunanin gayyato mahaifin Uzaifa ya zo saboda ina ganin cewa lokaci ya yi da kamata a ce ya ɗauki Uzaifa.
To kai yanzu kana da tabbacin shiryuwan Uzaifa kenan?
Ya gaya min da kansa, sannan kuma na ga wasu alamu da suka tabbatar min da haka.
To kamar wanne kenan?
Uzaifa mutum ne wadda baya min ƙarya. Idan ya gaya min magana na san ya gaya min gaskiya. Idan kika ga Uzaifa yana ƙarya, sai dai ko in ya je gurin 'yan matansa. Kin gane ko? Sannan kuma in kika lura yanzu irin shaye-shayen nan da yake da a yanzu baya yi. Baya ga haka kuma mutum ne wadda mawuyacin abu ne kiga ya zubar da hawaye ko da kuma ya aikata. Amma a halin da ake ciki yanzu kin ga yana ta yin hawayen nadama. Wannan ya isa ya tabbatar mana da cewa ya gyaru.
Kana da dalili babba, ya kamata ka sanar masa.
Mahaifinsa ba ƙaramin murna zai yi ba sakamakon irin rashin lafiyar da ya riƙa yi saboda rashin Uzaifa. Idan ya ji labarin nan zai yi murna matuƙa.
Hello Abdallah.
Ya, kamar yadda na saba dai ina son sake sanar da kai wani abu ne wato mai daɗi wanda za ka so ka ji.
Sanar da ni ɗan uwana, sanar da ni labarin da zai sanya ni farin ciki. Yanzu wanne hali to shi Kuzaifan yake ciki, ya ake ciki?
A halin da ake ciki dai, alhamdulillah, Huzaifa yanzu ya daina shaye-shaye, ya tabbatar min da haka. Sannan ni ma kuma na ga abubuwan suka tabbatar min da ya bar shaye-shaye, ya bar wannan rayuwar da yake ta da.
Hakika na daɗe rabon da in ji labarin da ya sa ni farin ciki irin wannan. Wallahi na yi alfahari, na gode wa Allah da ka kasance ɗan uwana. Ɗan uwa aka ce rabin jiki. Abin da za mu yi da kai yau ɗin nan, zan baro Jos, zan shigo Baucin nan da yamman nan insha Allah. Eh, bai zan lai ta'ala ya sai na zo.
Sai na dawo.
To, a da lafiya.